Ranka ya daɗe, da farko muna son mu san sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Babangida Alto.
To gashi kun ziyarci Honorable kuma kun raka shi a wannan hukuma, hukumar alhazai, a matsayin permanent commissioner. Wani farin ciki za ka nuna mana bisa ga muhimmiyar wannan rana?
To alhamdulillah, alhamdulillah, wannan rana ce ta farin ciki gare mu, ba ma mu kaɗai da a ƙannan shi ba, da al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Na farko dai wannan gwamnati shi ya nuna gwamnati ce ta waɗanda na san abin da suke yi, domin tsayawa a zaƙulo irinsu a kai su irin waɗannan muhimman wurare su shugabance shi ba ƙaramin tunani ba ne mai zurfi. Shi ya nuna cewa gwamnatin ta san abin da take yi, tana yi kuma tare da waɗanda sun san abin da suke yi. To alhamdulillahi, da farko ina ƙara godiya ga Honorable Kabiru Moyi Birnin Magaji, wanda ƙarƙashin jagorancin shi ne ya haska ma mai daraja gwamna hitila mai dogon haske ta zaƙulo wannan shugaba namu Honorable Haruna Godal, ganin duba da irin muhimmancin da aka gare shi, wanda kusan idan za ka bi tarihin rayuwar shi za ka ga ya gudanar da rayuwar shi ne kan sadaukar da ita ga al'umma da kuma addinin Musulunci. So sai ga shi kuma yanzu alhamdulillahi an ɗauko shi an kai shi inda zai ma addini hidima. So muna godiya sosai ga Honorable Kabiru Moyi, domin ƙarƙashin jagorancin shi ne hakan ta kasance, da kuma mai daraja gwamna da bai tsaya wata wata ba, da ya yi amfani da wannan dama ya ba shi wannan wuri domin a gudanar da wannan aiki. Allah ya saka musu da alkhairi.